Kafin haka akwai tambayoyi. A karan fari, wato rannan na yi kuskure wajen kwaɗayi in baiwa ɗan uwa da ya rubuto takarda wanda yake sha'awar shiga musulunci nan da ƙarshen Ramadana. To sai na bashi dan ya bugo min waya, tunda ban san inda yake ba, kuma bai rubuta adireshin sa ba. Ashe ban sani ba na yi shuka idan makwarwa. Wannan sai ba mutane da dama suka samu wayata. To sai zanto cewa a cikin kowane awa ɗaya zan iya samun waya 30 ko 40. Bayan text ba iyaka daga nan ko daga Kano ko daga Bauchi ko daga wani wuri. To amma gaskiya kowa ya san cewa yawa waya da yawa irin haka mutum ba zai iya ansa ba. Dan haka ban tsammanin na ansa kashi 7 cikin 10 na wayoyin da nake samu. Kuma wannan ya faru ne saboda ƙarancin lokaci. Sannan kuma waɗansu suka yi ta rubuto tambayoyi ta hanyar waya, ta hanyar text. To tun ina gogewa sai na ga cewa suna da haƙƙin ansa kaɗan daga cikin su, ko da ba duka gaba ɗaya ba. A yadda suke a rubuta haka zan karanta su. Mai tambayar farko ce: "Assalamu alaikum, ina rubuto maka tambayoyi na dan neman ansa amma baka ansa. Wannan kusan ita ce ta takwas."
Na'am.
Tambayar ita ce, me yasa baka karanta alqunut lokacin da kake sallar asuba? Ɗaya kenan. Me laifin sallah ba tare da kama hannu ba? Dan Allah, dan Allah ka bani jawabi. Bai rubuta sunan shi ba, ban san ko daga ina ba ne. Na farko dai, tambayar farko abin da ya shafi alqunut a lokacin sallar asuba, wannan bai tabbata ba ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqunut iri biyu ne suka tabbata daga manzon Allah. Kashi na farko, wato alqunut na annawazil, yayin da wata musiba ta sauka a gari ko yayin da waɗansu musulmai suke cikin halin kakanikayi, sai ka yi alqunut kana roƙon Allah ya fitar da su daga halin da suke ciki. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah ya rinka yin alqunut ga du'afa'ul muslimin waɗanda ba su yi hijira ba suke zaune a Makka. Ya rinka roƙa musu Ubangiji, "Allahumma anjil Walid ibn al-Walid, ya Ubangiji ka ceci ka tsamar da al-Walid ibn al-Walid, ka tsamar da wane wane," yana ambatan sunan su. To irin wannan alqunut din ana iya yin ta a dukkan salloli guda biyar ba tare da bambance asuba da sauran ba. Sannan kuma limami zai yi ta ne bayan ya dago daga ruku'i a raka'a ta ƙarshe. Sannan kuma zai rinka yin addu'ar ne a bayyane, ko da sallah azhar ce ko la'asar. Mamu kuma suna cewa amin. Adadin kwanakin da suka ɗiba za su yi, kwana 5 ne, sati ne, wata ne, liman da zai rinka yi a bayyane, kuma ana yin ta a cikin dukkan sallolin nan guda biyar, kuma bayan an dago daga ruku'i kafin zuwa sujada a raka'a ta ƙarshe. To kaga wannan hadisin ta tabbata cikin Sahih Bukhari, baka da matsala da shi. Alqunut ta biyu ita ce alqunut da ake a cikin wutri, yayin da mutum ya kammala shafa'i a wutri, raka'a ɗayan wutri, to ita kuma akan yi alqunut. Amma akan yi alqunut din wannan ne idan liman ya kammala karatun Fatiha da sura kafin ya tafi ruku'i. Wannan shine ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bayan an dago daga ruku'i ba. Babu wani nassi da ya nuna ana yi bayan dagowa daga ruku'i, ko da kun ga mutanen Saudiya suna yi, ba su da hujja. In dai a hadisi ne, duk wanda ya karanta hadisan manzon Allah ya san cewa ana yi ne kafin a tafi ruku'i. Amma na nawazil shine bayan an dago daga ruku'i. Sannan kuma alqunut da ake yi na wutri, ba kullum ake yin sa ba, wata rana a yi, wata rana a ƙi, shine sunna din. Da haka wata rana in mun zo sallan dare kuka ji ba mu yi ba, kar ku zarge mu, muna da hujja kenan. Ina ba ta mun fahimta. Wata rana a yi, wata rana a ƙi. Ba dan lokaci ya kure ba, haka kawai ba a yi ba, dan manzon Allah bai luzunce shi kullum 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 ba. Ina fata an fahimta. To waɗannan su ne alqunut guda biyu da suka tabbata ta fuskar riwaya. Na dagowa daga ruku'i a cikin sallar asubahi kadai, wannan babu hadisi akai. Asar ne na Umar dan Khattab, kuma shi ma bai inganta ba ta hanyar riwaya zuwa gare shi. Kuma an sami ittirabi, wato lafazzan da na abin da ake karantawa din sun sha bamban da juna ta fuskar riwaya, kamar yadda zaka iya ganin wani ɓangare na wannan jawabi a cikin littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Wannan shine dalilin da yasa ba ma yin alqunut a cikin sallar asuba. Bai tabbata ta fuskar hadisi ba, bai tabbata cewa manzon Allah ya yi shi ba.
Wani sahabi ya ce na yi sallah a bayan Annabi, na yi a bayan Abubakar, na yi a bayan Umar dan Khattab, ban taɓa ganin ɗaya daga cikin su yayi alqunut a cikin sallar asubahi ba. Saboda haka ga babu hujja kenan akai. Wannan shine dalili.